Bayan rasa minista, Kwankwaso na fuskantar barazanar kora a jam'iyyar NNPP.
Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa wata ƙungiya ta shugabannin NNPP ta jefa Rabi'u Musa Kwankwaso da zargin laifuka iri-iri. Sannan kuma Comrade Sunday Ogeni ne yake jagorantar ƙungiyar nan ya zargi ɗan takarar nasu da zagon ƙasa, ciki har da zargin Kwankwaso da haɗa kai da Bola Tinubu na jam'iyyar APC. Sannan kuma Ibrahim Ɗanlami Kubau, wanda ya nemi takarar kujerar majalisar tarayya na wakilcin Ikara da Kubau a ƙarƙashin NNPP a zaɓen shekarar 2023, ya yi tsokaci kan wannan lamarin. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ƙungiyar shugabannin jam'iyyar NNPP na reshen jihohi sun buƙaci Rabi'u Musa Kwankwaso ya rubuta takardar cewa ya yi murabus, muddin ɗan takarar shugaban ƙasar a zaɓen shekarar 2023 bai yi murabus ba. Wannan dai rahoton jaridar The Guardian ta ce shugabannin sun yi masa barazanar korarsa daga jam'iyyar NNPP. Zargin da ake wa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shine na yi wa jam'iyyarsa zagon ƙasa tare da naɗa marasa gaskiya su jagoranci wakilcin jam'iyyar. Shugabannin NNPP suna so jagoransu ya yi musu cikakken bayanin dangantakarsa da APC a lokacin zaɓe da bayan gama takararsa a lokacin da ya sha kayi. Cewar shugabannin wannan ƙungiya, wanda Comrade Sunday Ogeni yake jagoranta, ya ce Sanata Kwankwaso ya haddasa rikicin da ake fama da shi a NNPP a faɗin ƙasar nan. An rahoto cewa Sunday Ogeni yana zargin wato tsohon gwamnan da jawo rigima domin karɓe jam'iyyar adawar daga hannun ainihin wanda suka kafa ta. Ƙungiyar shugabannin jihohin ta ce Kwankwaso ya yi amfani da jam'iyyar NNPP a zaɓen shekarar 2023 ne kurum saboda a ci gaba da damawa da shi a siyasa a faɗin tarayyar Najeriya. Comrade Ogeni ya ƙara da cewa taron da ɗan takarar na shekarar 2023 ya riƙe ya yi shi da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya nuna zagon ƙasa ya yi wa jam'iyyar tasu ta NNPP. Sannan kuma a wani labarin na daban kuma, Daily Nigerian ta ce ana zargin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da yi wa kundin tsarin jam'iyyar hamayya domin shugabanci ya koma hannun shi da mutanensa. Sannan ƙungiyar ta ce ba za ta amince da ruguza shugabannin jam'iyya na Ekiti, Neja, Enugu, Katsina, Rivers da Zamfara da ke ikirarin an yi ba. Rabi'u Musa Kwankwaso da 'yan wato shugabancin gudanarwa na jam'iyyar NNPP ba su taimaka da sisin kwabo wajen gina NNPP ba, amma Ogeni ya ce an yaudari Boniface Aniebonam a yau. Dr. Aniebonam shi ne shugaban majalisar amintattu kuma wanda ya kafa jam'iyyar. Ogeni ba su goyi bayan shugabancin riƙon ƙwarya da suke kan mulki ba. Sannan kuma Ibrahim Ɗanlami Kubau ya nemi takarar kujerar majalisar tarayya na mazaɓar Kubau da Ikara a jam'iyyar NNPP a zaɓen shekarar 2023, ya faɗa wa Legit.Hausa cewa abubuwa biyu ne suka yi sanadiyar rikicin cikin gida na jam'iyyar NNPP. A jihohi bakwai da aka dakatar da wato shugabannin jam'iyyar gudanarwa na jam'iyyar NNPP, ba a yi musu adalci ba sam. Sannan kuma an zauna da kowa domin jin abubuwan da suka faru kafin zaɓe da bayan zaɓen bana. A dalilin haka jam'iyyar gudanarwa ta ruguza dukkan matakan shugabannin jam'iyyar NNPP. Su kuma shugabannin ƙananan hukumomi da na mazaɓu a gefe guda suna zargin ba a saurare su ba kuma ba a ba su wani adalci da kuma dama a cikin gudanarwa ba. A cewar Ɗanlami Kubau, shugabannin da aka fatattaka suna zargin Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya yi wato suna zargin Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya yi wa NNPP zagon ƙasa, ya haɗu da Bola Ahmed Tinubu domin cin mutuncin jam'iyya. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a comment section.
tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shifcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun.